Yan uwa, a cikin wannan bidiyo zan yi ƙara yin bayani game da yadda ake applying na KYB na Sidra, wato ka zama ɗaya daga cikin agent waɗanda za su riƙa approving mutane. Wannan link zan ajiye muku shi a cikin comment section na insha Allah. So kamar yadda kuke gani, da ka danna wannan link na sidraclub.com zai kawo ka a wannan wurin, wato za ka ga wannan wurin da aka ce "Apply now". So kana danna apply zai buɗe kamar haka. Zai fara baka dama da farko ka yi login. So da yake ni na riga na yi login, don haka abu na farko da zai fara nuno ma shine "Submit new KYB application". Kana danna submit ɗin nan, kun ga KYB business verification application, sai ka ɗan scrolling zuwa ƙasa. Abu na farko da zaka fara yi, wanda yake bana son bidiyon ya tsawo, abu na farko da zaka fara yi shine zaka fara da ainihin wannan ne, zaka fara da creating logo na ainihin business ɗin da kake so ka using da shi. Nan kuma zaka saka business name. Idan CAC ce za ka yi amfani da ita ko SMEDAN, so wannan sunan ne za ka saka a business name ɗin nan. Wannan kenan, ko kuma zai fi kyau dai ka saka sunan. Sai kuma wannan wurin za ka sa registration number na CAC ɗin ko SMEDAN. Wannan wurin na email za ka saka ainihin email address ɗinka wanda za a iya contacting ɗinka. Yawwa, wannan wurin kuma phone number, za ka saka phone number ɗin da za a iya contacting ɗinka. Haka zalika wannan wurin website, za ka saka website ko na profile link ɗinka na Facebook ko na TikTok ko na Twitter ko na wani social handle ko na WhatsApp ɗinka. So wannan kenan. Don haka ka gama daga abin da ya shafi basic information. Daga nan kuma sai ka dawo wurin address information. Kamar yadda kuke gani sun rubuta address information, sai ka saka business address. Business address ɗin da za ka saka, ka tabbatar ya yi daidai da na NEPA bill ko statement of account da za ka yi using da shi ka saka. Sannan kuma ka tabbatar ya yi daidai da na CAC, ma'ana lokacin da ka yi registration na CAC ko SMEDAN, ka tabbatar da cewa wannan business address shine ka rubuta, babu kurin ko kalma ɗaya a ciki. Then sai ka dawo nan kuma ka rubuta sunan jihar ku. Nan kuma ka dawo ka zaɓi country. Sai nan proof of address. Proof of address ɗin nan shine sai aka ce ka sa NEPA bill ko kuma statement of account as a proof kenan. Wannan kenan. Daga nan sai ka dawo wannan wurin da aka rubuta business license document. Business license document ɗin nan sai ka yi downloading ɗin wannan, ka yi uploading ɗin wannan CAC ɗin ko SMEDAN. Then sai ka zo wannan issue date, yaushe aka yi wannan SMEDAN ɗin ko kuma wannan CAC ɗin, sai ka yi uploading ɗinta a nan. Wannan kenan. Wannan option ne, license expiring date option ne, ba dole sai ka saka shi ba. Don haka daga nan ka riga ka gama da wannan address information. Yawwa, daga nan sai ka yi scrolling zuwa sama. Next abin da za ka yi shine za ka fara cika kuma wannan da additional document. To additional document ɗin nan kawai abu ɗaya za ka ɗauka, shine certificate of incorporation, gashi nan. Sai ka ƙara downloading wannan CAC taka ko kuma SMEDAN. Shi kenan ka gama. Ka fita batun article, ka fita batun UBO ɗin nan, UBO document kenan, ko kuma da kuma proof ɗin nan. Kana gama sai ka yi submitting. Da ka yi submitting za ka ga ya shiga in abun nan pending. Daga pending idan ya yi zama approve, ko kuma in ce idan har AI ɗin ya tantancewa komai is intact, shikenan za ka ga ya zama under review, sai kuma jiran approving. Idan kuma bai ba, za ka ga an tura ma, za a tura ma ta Gmail issue ɗin da kake fama da shi. So kana zuwa za ka ga meye matsalan ka, address ne ko kuma wani abu, za su gaya ma. Daga nan sai ka gyara. Wannan kenan. Wannan ita ce hanya mai sauƙi da za ka bi wajen ainihin cika wannan KYB ɗin.